Zo ka ga asirin da ake dan an san abu hannun mutum cikin iyawar Allah. In dai kana so koko amma alƙawari za a baka kuma an hana ka, koko kana so a baka ka juya, duk sanda Allah ya hore ma ka maida ma da mutum kuɗin shi dan kai ma dai ka ƙaru. A cikin iyawar Allah wannan sirrin yana yi kuma mujarrabi ne, kuma wallahi ba ni da kokonto kan shi, yana yi kuma wallahi in dai mutum yana da shi tilas sai ya baka, tilas, sai dai fa in bai da shi. Amma dan Allah kar aiwa wanda bai da shi yana cikin wani hali. Akwai wanda ƴan uwansu ne suna da shi amma wallahi sun ki taimaka musu. Wasu kuma alƙawari ne an masa a cika abin ya gagara. Akwai abubuwa da dama makamantan haka. To wallahi duk wanda kaga bai aikata sirrin nan ba sai dai in Allah ya nufa bai da rabo. Amma sirrin yana yi mujarrabi ne. Amma kafin nan dan annabi in kaga dama ne za ka yi share, in kana da dama kenan a kai share, in kana da dama kai share. Mu salati kawai da muke sawa ai ma ma'aiki a comment section wallahi ya ishe mu farin ciki. Salati kawai da muke sawa a dinga ma ma'aiki a comment section wallahi ya ishe mu farin ciki. Mune wa Allah godiya, wannan kaɗai ma isa. Sharing kuma sai ka samu dama. Wannan haka yake. Wannan sirri da ka gan shi gayi nan bai da wahala. Za ka rubuta shi kafa ɗaya. Ana rubuta shi kafa ɗaya gayi nan. Za ka rubuta wannan hatimin, kalla da kyau. In ka rubuta shi kafa ɗaya a jikin farar takarda kamar yadda ne haka. Wannan gashi nan, wata hasibuhum aiqazan wa hum raqud, wata hasibuhum aiqazan wa hum raqud, da shi aka zagaye. Nan sunan mutumin zaka sa wanda ko fa ina ina ne, duk inda yake zaka iya mai kuma ka tuntube shi zai baka. Ba wai dole wai sai ka gan shi ido da ido ba, duk inda yake zaka sa sunan shi anan, sai ka yi laya guda ɗaya, sai ka rubuta guda ɗaya kuma ka sha. Ana rubuta ɗaya a sha, ɗaya kuma a yi laya da ita. In aka yi layan sai a naɗe ta da farin zare, sai a sa ta a jihu. Ana sa ta a jihu. In aka sa ta a jihu bayan an sha wancan, dan Allah ka tsaya kokwanto, je ka direct wajen wannan wanda kake so ka sha abu hannun shi, ko ka neme shi ta waya ko ta wani waje dai da ka san zaka same shi. Cikin iyawar Allah, in Allah ya so ya yarda, Allah zai baka nasara akan shi kuma ka samu yadda kake so. Yana yi mujarrabi ne, ni na baku saboda Annabi Muhammadu. Ga hatu wannan, Allah ya bamu da manzon Allah. Wani aikin asiri sai gado, in ka gabi ba to baka jaraba ba. Insha Allah ka daure ka jaraba, zaka shiga abin mamaki. Sallah ta matso, mutane suna ta neman yadda za a yi. Wannan haka yake. Muna ta bayarwa kuma ana godiya. Kuma zan ɗan yi wata sanarwa har gobe, ina faɗa mutane nan ba na ɗaya ne. Kuma in kaga ka neme ni baka same ni ba, to wallahi sai dai in ban kusa. Amma in dai ina kusa ka neme ni zaka same ni. Kuma duk inda kake, kowane kalan aiki kake so, duk inda kake za a iya yi mashi. Lamari ne na harkan kasuwa, mallaka, a buɗewan taurari. Kuma yanzu mutane da dama ba san kambun baka yana wahalar da su ba, har yanzu mutane ba san me kambun baka ba. Amma Allah ya ganar da mu insha Allah. Ganan ban zan baku ta WhatsApp kawai take amfani. Ma'ana 081 00 71 39 01, ma'ana 081 00 71 39 01. Dan annabi ban san yawan tambaye tambaye. Direct kawai in ka ta gyara abin da kake buƙata insha Allah.